الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Alhamis, 22 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 21 ga watan Disamba shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 239 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Ahmad Mustapha Faisal, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda yan suka sani, muna ƙarƙashin tarihin Mu'azu ɗan Afra, Mu'azu ɗan Amr ɗan Rifa'a, wanda kamar yadda malin yi mana bayani ya fi shahara da Ibn Afra. Ita wannan Afra'u mahaifiyar shi ce, wanda mun tattauna wannan a inda malam ya mana bayani akan ismuhu wa laqabuhu. Malam ya bayyana mana yadda Mu'azu ɗan Afra ya musulunta da kuma ta da ya musulunta, sannan ya ambata mana jaruntan shi da kuma sadaukantakan shi. A yau za mu tashi zikiru zuhuduhu radiyallahu anhu, ambatan irin yadda Mu'az ɗan Afra, Allah maɗaukin sarki mai baiwa na kaffa kaffa da kuma taka tsantsan ga wannan duniyar. Abin da ake ce ma zuhudu shine abin da yake na halal kai taka tsantsan da shi, to ballantana abin da kuma yake na haram. Ita haramiya su ake ka nisance ta duka. Halal ɗin da yake naka ne, taka tsantsan ɗin da za ka yi da shi, kakka bari wannan abu ya shagaltar da kai, kuma kakka yaudaru da ai cewa halal ne ya ɓata maka lokaci wajen bin Allah. Ta wannan bawan Allah Mu'az ɗan Afra, Allah maɗaukin sarki mai baiwa wajen kaffa kaffa da al'amuran duniyan nan. Kana Mu'azu radiyallahu anhu abidan zahidan. Shi Mu'azu ya kasance bawa ne mai yawan bautan Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma mai taka tsantsan ne cikin al'amuran shi. Kana la yada'u shay'an illa tasaddaqa bihi. Mu'azu ya kasance duk abin da ya samu baya sa shi a asusu, baya kai shi banki, bai zubin adashi, bai siyan filaye da gidaje, bai tara kadarori. Abin da yake yi, yana ba da wannan abin da ya zama rara ne ga bukatan shi a matsayin sadaka. An Aflah maula Ubayy bin Ka'abin, an Aflah maula Abi Ayyuba radiyallahu anhu qal. Aflah bararren bawa ne na Abu Ayyub al-Ansari, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce.
Kana Umaru radiyallahu anhu ya amuru bi hulalin tunsaju li ahli Badarin. Sayyidina Umar ya kasance yana ba da umarni a riƙa saƙa kayan kwalliya, tufafi masu tsada ga sojojin da suka halarci yaƙin Badar. Ya tanawwaka biha, yana sawa ana ba su saboda su sa waɗannan kayayyaki domin yaba aikin da suka yi. A karatunmu da ya gabata mun tsaya mun yi tsokaci dangane da mutanen da suka yi ma gwamnati aiki har su kai shekarun ritaya, da cewa hukuma da ji tsoron Allah wajen kulawa da rayuwansu har zuwa abin da Allah maɗaukin sarki ya ɗeba masu na numfashinsu ya zo ƙarshe. Duk ma'abocin haƙƙi a bashi haƙƙin shi. Domin gashi a cikin musulunci, gwamnatin musulunci a ƙarƙashin jagorancin Umar baya sakaci da haƙƙin waɗannan bayan Allah. Kaga hatta tufafin da suke sawa ana ɗinka musu. Mun gane? To ina ga kuma abin da ya shafi abinci ko kuma magani. Kun gane? To ya zama wajibi a sa ido akan wannan. Allah ya shiryar da mu. Faba'asa ila Mu'az bin Afra radiyallahu anhu hullatun. Sayyidina Umar cikin waɗannan kayayyakin da yake aikawa, sai aika ma Mu'az ɗan Afra da set guda na irin waɗannan kayan. Faƙala li Mu'az, sanda aka wannan kaya, Aflahu ya ce, sai Mu'az ya ce da ni, ya Aflah, bi hazihil hulla. Ya ce, Aflahu, ɗauki wannan kayan ka tafi kasuwa ka siyar min. Fabi'tu halahu bi 1500 dirhamin. Ya ce da na je sai na sai da waɗannan kaya dinari 5,500. Na gaya muku kaya ne masu tsada. Mun gane, dirhami 5,500. Dirhami 200 shi yake daidai da kusan naira 900,000, 200 kaɗai. Ya ga ce 900,000 so biyar nawa? 4,500,000. Kaga dinari dirham 1,000 kenan. Idan aka ce dirham 500 shi kuma nawa? 2,250,000. Kaga ya zama 6,750,000. Shine set ɗin riga a naira Najeriya. Yanzu akwai soja, in dai ba babba ba ne, wanda ya je yaƙin basasan Najeriya, wanda kuɗin gratuity ɗin shi da aka bashi zai kai 7,750,000. Ɗan abin da ma ake san masu, wani sai watanni ba a bashi ba. Haka ne, riga kawai, hulal riga ne masu tsada irin na sarakuna. Umar ya sa ana ɗinka masu. Kaji a kuɗin Najeriya, kaji irin kuɗinsu, wanda sun cancanci a kula da su, saboda da su ne aka gina tafiyar. An gane wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Kuma waɗannan ko a zamanin Annabi babu albashin da ake masu. Amma yanzu wani sai ya zo sai ya ce, ai mun yi ƙoƙarin kafa kaza, dama da kuɗin ka aka kafa. Kun ga dama akwai gudunmuwan ga ko kana da hannun jali ne a ciki. Ka ji rashin kunya irin na waɗanda ba samu tarbiyya wajen iyayensu ba. In ba irin wannan ba, mutum ya wahala sama da shekara 40 yana tsoroto abin da zai yi, kuma ya zo ya ɗauke rayuwanku da na iyayenku baki ɗaya da na iyalanku duka, wai ya kwanta ya mutu, ku zo kuna mai gori, wai kun mai kaza, kun mai kaza. An gane wannan da kyau ku?
Sai su kwaso irin waɗannan nasoshin, kaji ƙazamai da irin ku ake wannan maganar. Shi sa dole ne jama'a a riƙa fayyace wannan, ba don komi ba sai don za a riƙa take haƙƙin masu haƙƙi. Sai a waye gari mutumin da ya sadaukar sai a kasa ganin sadaukarwar nashi. An gane? A kasa gani. Wannan ba gaskiya ba ne. Ya kamata mutane su san wannan. Ko ba dalilin da iri na da na san abubuwan da suka faru wanda da ni aka fara harkan nan har ta, ka ce wai ban san me ake yi ba. An gane wannan da kyau ku? Daidai da ruwan shan da mutanen nan suke sha a gidansu, mutumin nan shi ke sai musu. Amma ya kwanta ya mutu saboda son zuciya, wai kuma an koma ana cewa an wahala da shi. Allah ya kiyaye. To shine sai ya ce sun maƙala, bayan da na je na sai da wannan, yanzu kaga sojojin Badar akwai wanda ka taɓa ji ya ce ya wahala da annabi? Tsakaninka da Allah ka taɓa ji? Sojojin Uhudu fa, wanda aka yi a Ahzab da su fa, ina ga wannan da aka ce sun halarci mashahida kulluha? Akwai? Ba wanda ya taɓa goranta ma annabi sanda annabi yake raye da kuma sanda Allah maɗaukin sarki ya ɗauki ran shi, ba taɓa yi ba. Ma a waye gari a ce irin waɗannan ɓannan idan aka yi shiru ko, to za a waye gari ne tsawon rayuwan al'umma zai zama ba sa ganin mutuncin magabatansu waɗanda suka yi aiki na ƙwarai. Daidai da sojojin da suka taya Shehu Ɗan Fodiyo jihadi, babu mutum ɗaya da ya zo yana goranta ma Ɗan Fodiyo, babu shi. Hatta 'yan siyasan da suke siyasa da Sardauna, ba mutum ɗaya da gaje ya zo yana goranta ma Sardauna, ko akwai? Inda za a gane waɗannan mutanen dama harkan fa neman dukiya ya kawo su. An gane, shi yasa ba je ko ina ba gashi ta nuna su. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. To bayan da ya zo da waɗannan kuɗi sai Mu'azu ya ce izhab fabta li biha riqaban. Ya ce tafi da waɗannan kuɗi ka je ka siyo man bayi. Fashtaraitu lahu khamsu riqabin, ya ce sai na siyo bayi biyar da waɗannan kuɗin. Mun gano wannan? Bayi biyar ya siyo da wannan kuɗin. Ko a wancan lokaci jama'a ina son ku gane rigunan nan ba masu tsada ne. Rigan da za a iya siyan bawa biyar da shi ba ƙanan kuɗi ba ne ba. To ko jancan guda biyar suka siya, kai ka san kuɗin nan suna da yawa. Haka ake kyautata ma mutane. Kun gano wannan? Idan ya zama ba a kyautata muku ba, ko kuma kakku ɗauko hanyar sata da kuma hanyar yaudara da kuma hanyar damfara da cin dukiyan da bai halatta gare ku ba. An gane wannan? In an ba ku, ku ansa ku gode, in ba a ba ku ba, ku haƙura ku dangana. Amma bayan da za a ga mutum yana tunƙaho ya kalli dukiyan amana ya ce shi in ya halatta ma kanshi ya ci ba matsala, wannan ya zama mutumin kirki. Kenan yanzu idan Obasanjo ya ce ya halatta ma kanshi dukiyan Najeriya, a matsayinka na malami mai fatawa, me za ka ce mai? Wanda dukkanin matatun man fetur na ƙasan nan shi ya gina su ai, ko ba zamanin shi aka gina ba, sanda shi Buhari yana ministan mai. Kenan yanzu waɗannan shugabanni irin su Goodluck Jonathan, idan suka bugi ƙirji suka ce sun halatta ma kansu dukiyan ƙasan nan su ɗiba su yanda suka ga dama, a matsayinka na malami mai fatawa ka isa ka ce sun yi gululi ko sun yi sata? An fahimci wannan da kyau? Abin da aka kafa dukiyansu ne ko aiki aka ɗauke su, kuma suna aikin nan fa ana biyan su. Yanda aka kama ma shugaban ƙasa gida yake zaune a bila da duk abin da yake buƙata ne da kullum ana mai, kuma fa haka aka yi muku, wanda duniya ta san haka. Yau da gwamnoni Za su komo su ce ai sun yi wahala, to shikenan sai a ce su halatta ma kansu dukiyan jiha. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Misali, bari buga misali da gwamnoni biyu ko uku. Yanzu Balaraba Musa ya zo ya ce ya yi aiki a jihar Kaduna, dukiyan jihar Kaduna ta halatta gare shi ya kwashe ta? Koko limamin raya karkara da birane Ahmad Muhammad Makarfi ya ce ai ya yi aiki ko ina, ya halatta ya kwashe dukiyan jiha? Ko kuma gwamna mai ci yanzu, wannan aikin ruwan da ya farke jihar Kaduna baki ɗaya, aka zo da ayyukan titi, aka tsatsaga jihar, aka yi mata filla-filla kamar huskan bagobiri. Mun gane wannan da kyau? Aka gyara makarantu, aka gyara asibitoci, aka yi castelia, aka ciyar da 'yan makaranta, aka yi uniform, aka yi duba gari, aka yi 'yan banga, aka yi ba iyaka, ga suna ana ta yi. Yanzu sai ce dukiyan jihar Kaduna ta zama halal gare shi ya kwashe ta. Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? Ya kamata mutane su riƙa jin tsoron Allah kuma san me suke faɗi. Dan in su wawaye ne, jama'a, ba fa kowa yake wawa ba fa. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Bayi biyar aka siyo da kuɗin riga da wando. Kai ka san ko a zamanin sahabban wannan rigan mai daraja ce. An fahimci wannan da kyau, jama'a? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Kuma Sayyidina Umar fa, kamar yadda muka karanta tarihin shi, waɗanda yake fara ba kuɗin alawi duk wata matan Annabi yake fara ma. Aisha da ce kuɗin da ake ba su a duk wata na wani watan yana zuwa ya tarar da shi. Kuma kalli irin kyauta irin na Aisha. Aisha lokacin da ta rantsuwa ta ce wallahi ba za ta ƙara magana da ɗanyanta Abdullahi ɗan Zubairu ba. Sanda aka roƙe ta ta yafe, sai da ta sai raƙuma guda 100 ta sadaukar da su a matsayin kafaranta. Aka ce ina kika samu kuɗin? Ta ce cikin kuɗin da Umar ne yake ba su a duk wata. Mun gano wannan da kyau ko? Yanzu misali, idan ana ba matan Annabi naira 15,000 duk wata, za su iya siyan takalmi da shi ko za su iya siyan bayi ko awaki 100? Haka da irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce mashawarta ga jagora su zo mutanen kirki da za su iya ga mai gaskiyan da zai yi abin da shi ma za a yi mai addu'a da fatan alheri bayan barin shi duniya. Amma in ya zama mashawartanka miyagu ne, to Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Aisha da ce mahaifinsa Abubakar ba shi ya amfana da dukiyan gwamnati ba, gwamnati ne ta amfana da dukiyan shi. Don sanda Abubakar ya zo rasuwa, dukiyan shi gaba ɗaya ce a maida baitul mali, ba su gaji komi ba. Sai zama iyalan gidan Abubakar duka gwamnati ke ɗauke da dukkanin ɗawainiyansu, ba a ba su shinkafa da mai ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Abin da ya kamata kenan kowa ya fahimci wai me yake yi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine ya ce sai na siyo mai bayi guda biyar. Sun maƙala, sannan ya ce wallahi inna ra'an ikhtara qasharaini yalbasahuma ala khamsi riqabin ya'tiquha li gabnir ra'ayi. Ci ikon Allah, mutum ya zaɓi ya sa tufafi guda biyu na bargo shi ya fi mai da ya sa riga ɗaya da take daidai da kuɗin bayi guda biyar. Kun gano wannan da kyau ko? Kawai saboda ra'ayin ya wataya, ya sa rigan da kuɗinta ta kai a sai bayi guda biyar da su. Izhabu fa antum ahararun, ya ce masu kuje na yanta ku saboda Allah. Mun gane? Kuje na yanta ku saboda Allah. Kun ga waɗannan abubuwan da muke karanta, jama'a, mu daina yaudaran kanmu. Muna cewa mu muna bin salaf, har ana kiranmu da salafiya.
Tsakaninmu da Allah, in kai ne za ka iya wannan tsakaninka da Allah? Ku daina yaudaran kan kuna ma Allah ƙarya, kuna ɓata ma waɗannan bayan Allah suna, kuna danganta kanku zuwa gare su alhali ba ku da kirki. Abun duniya shi ke gabanku, ba Allah ba, ba al'umman annabi ba, ba kuma addinin shi ba. Ku daina ɓata musu suna, ranar kiyama Allah zai muku hisabi da su. Kun gano wannan da kyau ku? Yanzu akwai mutumin da yana da naira 700,100,000, 6,750,000, zai iya ware su ya ma hidima, ma addinin Allah hidima? Wannan fa da muke karanta waɗannan jama'a, dole ne fa abin da muka sama kanmu cewa muna bin Alkur'ani da hadisi a bisa tafarkinsu. Irin aikin da suka yi ne kowa a level ɗin matakin shi ake sa ran ya yi fa. Rayuwanka duka ake son ka kwaikwayi nasu ka yi, ka sadaukar. Yau da ya aje wannan rigan yana sawa, ko da aka sai da rigan ya aje kuɗin yana kashewa, ko da ya sai bayin kuma bai yantar da su ba sai ya aje suna mai hidima. Yau da bayin da rigan da kuɗin bayin da shi duk suna ina? Ba su ko? Kai ma haka za ka zama wata rana baka. Dukiyan da ka mallakan wata rana a zama ita ma ba ta. Kun gano wannan da kyau ku? Kun ga wajen nan da nake zaune muke karatun nan, shekara 100 baya da ya wuce ba irinmu ne ke zaune a wannan wajen ba. Wasu ne wajen ya zo ya zama kufe, ƙarshe wajen ya zo ya zama dajin Allah, dabbobi ke zama a wajen. Ana nan ana nan ya zo ya zama gari, har ya zama ga mutane suna zaune, ya zama masallaci. Kun san Allah, nan da wani ɗan lokaci kaɗan za a zo a manta an taɓa yin ma sallah a wajen nan. Ko da wajen ya zama wani waje, ko wasu jama'a ne suka mallaki wajen, ko kuma gaba ɗaya garin ma ya zama Allah maɗaukin sarki ya canza wani yanayi, ko ya koma dajin shi, ko ya zo ya koma wani kufe, ko ya koma wani kwazazzabo da ruwa zai taru, ko kuma ya zama wata masana'anta ne ma za a yi a wajen, wajen ma ya zama ba ma shi. Yasa in ba mu yi aikin da ya kamata mu shirya zaman lahira ba tun muna da lokaci da dama, tun muna da rayuwa da dukiyan da za mu iya yi muna numfasawa, wallahi za mu zo mai nadama ran da mala'ikan mutuwa ya sauko ya ce tashi mu je. Don zuwan mala'ikan mutuwa ɗaukar ranka bai da bambanci da a ce jami'an tsaro sun zo ta saka. Domin ta wannan rayuwa ta duniya Allah ya gaya mana ya yi ta ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. An gane? In kana takama ai ina sallah, kowa ma yana yi ai. Ai kana sallan ne aka ƙara wani abu additional akan wannan abin da kake kuma aka ce ka yi. Da aka ware aka ce wanda Allah ya marufin asirin arziki ya yi abin da shi kuma talaka bai iyawa, sai ka ƙi yin wannan. Ya nuna baka gode ma abin da Allah ya maka ba. Kuma kan ku faɗa, yanda mai arziki zai mutu haka kai ma talaka za ka mutu, yanda wanda yake da hali zai mutu haka kai ma, waje ɗaya za a kai ku, kuma wajen Ubangiji ɗaya za ku tsaya, kuma zai maka hisabin duk abin da baka yi tsammani ba. Kuma rayuwar nan saura kwana nawa jama'a? Allah ya kiyaye. Fabalaga Umaru, sai labari ya iske Sayyidina Umar, annahu la yalbisa ma yab'athu bihi ilaihi, cewa mutumin nan fa duk rigunan da kake aika mai ba sawa yake yi ba, saidawa yake, yana siyan baya yana yanta su. Fattakhadha lahu khullatun ghalidhatan wa anfaqa alaiha 100 dirhamin. Sayyidina Umar sai ya sa aka kera riga mai kauri irin na ustazai, amma an kashe mata dirhami 100, daidai yake da 450,000. Mun gano wannan? Aka aika mai. Falamma atahu bihar rasul, yayin da ɗan saƙon Umar ya zo wajen Mu'az ɗan Afra, ƙala ma arahu ba athaka biha ilayya, ya ce kai ina ganin ba waje naka aiko ka ba. Ƙala ya ce bala wallahi, Wallahi wajenka aka aiko ni. Fa akhadha al-khulla fa ata biha Umaru. Mu'azu sai ya karɓi wannan kaya, ya riƙo su a ninke, ya tafi bila wajen Sayyidina Umar. Faƙala, ya ce, ya amiral mu'minin, ba asta ilayya bi hazihi al-khulla, ka aiko man da waɗannan kaya na mene? Qala na'am, ya ce ƙwarai da gaske na aiko ma da su. In kana lanab'athu ilayka bi khulla mimma ittakhazna laka wa li ikhwanika fablagna annaka la talbasaha. Muna aika maka da riga kamar yadda muke aika ma 'yan uwanka da suka sadaukar, to amma kuma labari ya zo mana baka sawa. Mun gane abin da ya kamata kenan, kamar yadda muka ba da shawara a wancan karatun, sarki ya riƙa sawa ana ɗinka riguna duk sallah, ana bi unguwa-unguwa, ana nemo manya dattawa da suka manyanta, ana raba masu waɗannan kayayyakin. Sannan ana raba malamai da masu unguwanni. Ya sa duk waɗanda aka ba su sarauta wanda suke da arziki a cikinsu, duk shekara a ware waɗanda za su riƙa kawo waɗannan kayayyakin, madadin a kawo kuɗi a riƙa ciyar da dawaki ana ba makaɗa da maroƙa, ko kuma ana tarawa a bankuna don 'ya'ya su gada. Wannan ba darajar sarauta ba ne. Saraki duk abin da ya zo mai yana ba talakawa ne. In ya zama yanzu misali a gidanku kakanka ko babanka sai aka ce ga rigan sallah mai martaba sarki ya aiko mai, an jima sai ka fita ka ji wani yana son ya faɗi maganar reni da rashin kunya kan mai martaba, tuni za ka zubar da shi, saboda sarki ya zama uban ubanka ma ba kai ba. Haka ne abin da sarakunan da suke kenan. Sai aka waye gari talakawa sun bi su, sun masu ɗa'a, sun masu biyayya 100%. Mu ma yanzu shawaran da muke ba sarakunan mu kenan. Haka shugabannin ƙananan hukumomi su riƙa raba ma mutanen gari irin wannan. Haka gwamnoni, ba ka cewa aiku gwamnatinku ba za ta ɗauki komi ta ba talaka ba. Ni dai na san duk adalcinku ba ku kai adalcin Sayyidina Umar ba. Shi sahabin annabi ne, haka ya ga mai gidan shi manzon Allah yana yi, shi ma haka yake yi, kuma haka ya kamata ku riƙa yi. An gano wannan? Sai a riƙa warewa duk shekara, sai a kalli nau'in mutanen da za a ba. Idan da sallan azumi an raba ma dattawa ne, to sallan layya sai a raba ma dattawa mata da sauransu misali. Wani lokaci kuma sai a raba ma malamai da limamai da sauran kuma waɗanda suke ladane ne da ire-irensu. Wani lokacin kuma sai a kalli raguna ne za a raba mutane. Wannan yana daga cikin shiriyar manzon Allah fa. A zamanin Sayyidina Umar hatta zuma da turare ana raba ma 'yan ƙasa irin wannan muhimmai. Sayyidina Umar yakan sa a yanka raƙuma a kaukawa haka siddan abi gida-gida ana rabawa. Mun gano wannan da kyau ku? Wani lokaci kuma dafaffen nama yake sawa a farfesu ana rabawa a kula gida-gida. Haka Sayyidina Umar yake yi. Yau ga Sayyidina Umar yana raba tufafi. A lokacin da gwamnatin su Umar ba ta da man fetur, ba ta sa ran ana kawo mata kuɗin ɗauni duk wata, suke wannan abubuwan. Mun fahimci wannan da kyau? Akwai abin da ya kamata a ce 'yan siyasan nan suna sauraron malamai, ana ba su kyawawan shawarwari, wanda in sun yi aiki da waɗannan shawarwari za su ga amfani mai yawa cikin abubuwan da za su yi. Dole ne 'yan ƙasa suna da haƙƙi a cikin dukiyan daula. Ba ma'aikata ne kaɗai suke da haƙƙi a cikin dukiyan daula ba, har wanda bai taɓa zuwa makaranta ba yana zaune, akwai haƙƙin da Allah maɗaukin sarki ya ce a bashi. Kai la ya kuna dolatan bainal agniya minkum. Kar ya zama sai jami'an gwamnati da masu faɗa aji da 'yan boko kaɗai Su ne ke wandakansu da dukiyan gwamnati. Wannan a musulunci an hana wannan. An gane wannan da kyau ko? Akwai lokacin da za a raba ma mutane irin wannan. Shine kaji shugaban ƙasa ya ware kuɗi yana cewa za a raba ma 'yan ƙasa. Wannan abin yake son ya yi. To amma akwai miyagu a kusa da abin da su kuma ba sa son a yi. An gane? Su kuma ba sa son a yi. Kamata ya ce an yi wannan abin fiye da yadda kake tsammani don kowa ya amfana. Kuma za a iya yi, kuma abin zai yi amfani, kuma kowa zai yaba, kuma za a yi addu'a da Alasan barka cikin abubuwan muddin sun yi shi yadda ya dace da tsarin shari'a. Kun gane? Mu za mu ba da shawara mu ce a yi, saboda mun karanta magabatanmu na ƙware sun yi, kuma duk abin da suka yi daidai ne, ya mafi naku zama daidai. Domin Sardauna yana wannan aikin. Malam Abubakar Gumi ya ce duk sanda suka je wa'azi da Sardauna suka musuluntar da mutanen da ke rayuwa a kan duwatsu, Sardauna yakan fito da atamfofi da leshi-leshi da shaddodi ana raba ma mutanen gari. Sannan manyan garin kuma a raba masu manya-manyan kaya na alfarma. Sardauna ya kawo buhunan dawa da gero da masara da shinkafa da man girki a raba masu, a ɗibo kuɗi a basu. Bayan rasuwan Sardauna, Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya ɗiba ayari aka je aka musuluntar da wani gari. Aka yi addu'a zai hau mota ya tafi, suka ce to ina tuhafin sallah? Ya ce mai ba da tuhahi ai ya mutu. Wannan sunnan ne na Sardauna aka kula da ita. Yanzu in ka musulunta a Sultan Bello sai ka ji an ce a bashi rigan sallah. Saboda ba su da ƙarfin abin da Sardauna yake, saboda Sardauna gwamnati ne, kuma Sardauna ya ɗibi dukiyan gwamnati ne ya yi. Sai aka wayi gari duk wani ɗan ƙasa wanda yake aiki da wanda bai aiki ya shaida akwai gwamnati. Kun gane? Ya sa kowa ke ƙaunan Sardauna, kowa ya yadda Sardauna uban shi ne. Yau da ka zagi Sardauna, gara ka zagi iyayenmu fa. Don mai yiwa an ka zagi iyayenmu an ce kai mai haƙuri za mu yi, amma ka zagi Sardauna ba za mu yi haƙuri ba. Ya kamata ka san wannan, don mun san ɗan Fodiyo kake son ka zaga. Mun gano wannan da kyau ku? Mun san inda ka nufa. Shi yasa ya zama wajibi mutane su san wannan, kuma ku riƙa ba 'yan siyasa wannan shawaran. Duk zafin kan da suke da shi ka ce ku natsu, ba haka ake yi ba. Talaka ya riƙa samun sauƙi. In kuna wannan yau sai kuka zo ka ce dukkan magidanci an sa mai haraji zai riƙa ba da kaza duk wata, wallahi zai bayar. Domin yana ganin wani ɗan abu kuma yana dawo mashi. Sannan zai riƙa ƙaunanku, kuma har abada ku ɗin nan kun zama iyayen gidan shi, ba ranan da zai muku ɗagawa, ba wannan ranan. Wannan shawara ce mai tsada da ƙasan Turai ne wannan shawaran sai sun biya manyan daloli sannan za a ba su ita. Amma ga ta an sake ta su ɗiba su yi aiki da ita liwajihillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Faƙala ya Umar, sai shi Mu'az ɗan Afra ya ce, ya amiral mu'minina, inni wa in kuntu la albasuha fa inni uhibbu an ya'tini min salihi ma indak, fa ada lahu hullatahu. Ya ce ranka ya daɗe, duk da in ka aiko man bana sawa, to amma ina son in za ka aiko man da kyautan ka kawo man asalin mai kyau grade 1. Sau ka ga riganka nan mai kyan nike so. An fahimci wannan da kyau ko? Yanzu kana zaune sai gwamna wai sai a ce ya aiko maka da mota yar kwatano, sai ka maida mashi brand new za a aiko maka. Kun gane wannan? Kana zaune sai aka aiko maka da mashin daga ina? Wai daga mai girma gwamna, ka maida mai da abin shi. Shi mashin yake hawa? An gane wannan da kyau ko? Don dalili sai ka mayar. Ni yanda za a koma da mota yar kwatano, wallahi mai da zan yi ba zan karɓa ba, sai dai in zan yi na Shehu Jaha. Shehu Jaha ne yake addu'a kullum, yake cewa Allah ka bani dinare 1000, in ka ban 999 ba na so.
Sai makocin shi ba Yahude ne, yana jin wannan addu'a kullum a bakin Shehu Jaha. Rannan Shehu Jaha ya miƙe cikin dare yana sallah, ya ɗaga hannu yana wannan addu'a, sai irga dinare 999, kaga 1000 ba guda, sai ya jefo mai. Shehu Jaha ya ce alhamdulillah, kaga Allah maji roƙon bawa. Ya buɗe jaka ya irga, ya ga kuɗi 999, 1000 ba ɗaya. Ya ce to Allah ba wanda yake ƙin alherinka, wato Allah za ka gwada ni ne ko? To ina so na gode. Gane? To a'a, garin Allah ya waye, ba Yahuda yana sa ran ya ga Shehu Jaha ya jefo kuɗi, cin da ya ce in ba ɗaya baya so. Ya ji shiru, hantsi ya ɗaga sai ya sallama ma Shehu Jaha ya ce a kuɗin da na turo maka na jefo je ce wa a ni ban ga wani kuɗi da ka turo ma, na dai roƙi Allah kuma Allah ya aiko min. Ya ce wallahi nawa ne. Ya ce wallahi ƙarya kake yi. Ya ce ka ban kuɗi na. Ya ce wallahi ban baka, zan kai ka ƙara shari'a. Ya ce sai ka dawo. Ba Yahuda ya je ya ƙara a kotu, aka aiko ma da Shehu Jaha sammaci. Shehu ya ce shi gaskiya kotu ta mai nisa, ba zai iya takawa kafa ba kuma bai da abin hawa. To shi kuma ba Yahude yana son kuɗin shi, sai ɗauko alfadara sai ba Shehu Jaha, ya ce hau mu ji. Shehu Jaha ya ce shi gaskiya yana jin sanyi, ba zai iya tafiya ba bargo ba. Ba Yahuda ya ɗauko bargo ya ba shi lallaba. Suka kama hanya tinkis tinkis har fada. Alƙali ya karanto ƙara. Shehu Jaha ya ce wannan ba Yahude makocina ne, na san shi sama da yadda kuka san shi, ya samu taɓin hankali ne, ya ganni da kuɗi na irga ya ce nashi ne. Kun gane wannan? Ya ƙara na yanda za a matsa ma sai ya ce alfadarar da na zo da ita ma nashi ne. Ya ce a nawa ne? Ya ce kaji ko yanzu wannan bargon ma zai iya cewa nashi ne. Ya ce a nawa? Ya ce kun je ko? Alƙali sai kori ƙaran kawai. Ya tabbata ba Yahude mahaukaci. Da suka dawo gida, Shehu Jaha ya dawo mai da bargon shi da alfadaran shi da kuɗin shi. Ya ce kar ka sake ka riƙa shiga tsakanin Allah da bawan shi, za ka ji kunya. Kun gano wannan? Da ya ji daɗin abin da Shehu Jaha ya yi, sai ya ƙara dinare ɗaya ya ce haɗa dubin na baka. Allah ya karɓa dan shi ko bai karɓa ba? Ku fahimci wannan da kyau. An ko maka kana so sai ka ansa. Amma ya kamata manya su riƙa yin halin girma. A da lokacin da masu arziki suke rayuwa a duniyan nan, ba a samun gida ɗaya da ake kwana ba a girki ba, ba zai yiwu ba. Amma yanzu masu kuɗi muke da su, ba mu da masu arziki. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Wa kana Mu'az ibn Afra la yada'u shay'an illa tasaddaqa bihi. Mu'az dan Afra duk abin da ya zo mai to ɗauka yake ba da sadakan shi. Falamma wulida lahu ishtashfat ilaihi mar'atuhu. Yayin da aka yi mai haihuwa, sai matan shi ta roƙon arziki bi a hawaliha, baffanninta su zo su roƙe shi akan cewa da Allah ya riƙa aje wani abu saboda yaron nan in ya girma ya samu. Fa kallamuhu, suka zo suka yi mai magana. Wa qala lahu, ya ce innaka qad a'lat. Fa qalu, suka ce innaka qad a'latta, kai ka gama tsiyata kanka. Falau jama'ata liwaladika, da za ka tara wannan abin ‘ya'yanka in sun girma su mora da ya fi. Ƙala, sai ce abattu nafsi illa an astatura bi kulli shay'in ajiduhu minan nari. Yace kai ni ba na riga na gamsar da zuciyana ne, duk abin da na samu to zan yi ma kaina taran da zai hana ni shiga wuta ne kawai. An gane wannan da kyau ko? Ci abin da zan yi kenan. Shi yasa wannan aikin da wannan malamin ya yi, to aikin da annabi ya yi da dukiyan shi kenan.
Aikin da su Abubakar da Umar da sauran manyan sahabban Annabi suka yi da dukiyansu kenan. Irin aikin da Shekul Albani ya yi da dukiyan shi kenan. Amma ya lal asaf. Mun gano wannan da kyau ko? Ya lal asaf, ya asafa ala Shekhin Albani. Allah ya kiyaye. Zikiru wafatuhu, ambatan mutuwan Mu'az dan Afra. Tuwfiya Mu'az bin Afra radiyallahu anhu ba'da ma qutila Usman bin Affan. Mu'az dan Afra ya rasu ne a bayan da kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Ayyamu Ali ibn Abi Talibin, a lokacin rikicin Sayyidina Ali wa Mu'awiya ibn Abi Sufyan da Mu'awiya dan Abi Sufyan radiyallahu anhuma. Wa rahimallahu Mu'az ibn Afra, qatala ra'sul kufur Abi Jahal fi gazwati Badarin. Shine kashe jagoran kafircin duk duniya, Abu Jahal. Ko wannan kaɗai yi ma addini yayi komi. Shi yasa ku daina ganin muna yaba ma wasu 'yan siyasa da suke wani abin arziki. Duk wanda ya abin kirki, wala sai mun zo mun yaba mai. Yana natsiya kuma za mu zo mu faɗa fa, don mu ba mu da wani gwani. Ya kawo da kusan wannan gwaninmu kawai wanda ya ma addini hidima. In kai ma addini mai hidima, mun san kai ɗin nan to kana tare da Allah. Amma in ya zama addini bai moran komi da kai, tar da rayuwanka da duk abin da kuma ka mallaka da duk mukamin da kike a kan shi. Domin Allah madaukin sarki bai halice ka don wannan ba, don kai bawan Allah ne ba bawan gwamnati ba. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma Allah shi ke da mulki, kuma zai tambaye ka. Kuma daga cikin tambayin da zai ma addinin shi, mai kai ma addinin? An gane? Shi yasa duk wanda ya mana abin arziki ga addini, za mu fito fili mu jinjina mai. Wannan ba gudu ba ja da baya. An gane? Haka wanda ya kare mutuncin mata da 'ya'yan manzan Allah fa. Kun gane wannan? To wannan shi ma za mu jinjina mai ko da su wa'e ba sa so. Allah ya sa mu dace. Ina fatan an gane. Na'am. Ubayy ibn Ka'ab. Ubayy dan Ka'ab. Kasa 'yan siyasa in suka ji muna wannan maganan, gaban su faɗi yake yi. Ya daina faɗi. Ku abin da kuka sa ma gaba daban fa, mu kuma abin da muka sa ma gaba mai daban. Yanzu ba lokacin kamfen ba ne, lokacin faɗin gaskiya ne. Dole a faɗi gaskiya. Duk wanda ya ma addini hidima, wallahi wallahi wannan za mu ambata a kasusuwa, mai bayani a garuruwa, a tara maza a tara mata, mu shelanta abin arzikin da ya yi, ko mu ce ma jama'a a saka mashi. Ɗan siyasa in ya kyautata ma al'umma da addininsu, da me za a saka mashi? Da ƙuri'a. Ba abin da za ka bashi, ya fi ka shinkafa, ya fi ka man girki da madaran sha da safe, mota tashi ta fi taka, duk abin da yake tsammani yana da shi. Ɗan siyasa ba abin da yake so wajenka illa in yi umarni ka bi, in ya hana ka hannu, in lokacin zaɓe ka bashi ƙuri'a, shikenan. To mu kuma abin da za ku yi mana maimaku wannan shine ku kula da addininmu. Idan addininmu ya samu gata a wurinku, to kun gama komi. Amma wallahi duk abin da za ku yi, in dai addininmu bai shaida ba ko, wallahi kuna da matsala. Kuna da matsala. Mu addininmu shine ra'asu malina, ra'asu amwalina, shine kan dukiyarmu, jalinmu kenan. Shi yasa duk wanda yake son ya taimaka mana da jali, to ya ma addininmu, mu kuma zai gani, in 'ya'ya ne zai gani, in ba 'ya'ya ba ne zai gani. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ubayy ibn Ka'ab, Ubayyu ibn Ka'ab, ismuhu wa laqabuhu, sunan shi da laƙabin shi. Malai ce Ubayy ibn Ka'ab ibn Qais wa yukanna Abal Munzir, wa ummuhu Suhailatu bint al-Aswad ibn Haram. Ubayyu sunan shi kenan, mahaifin shi Ka'ab, ɗaga Qais, ana mai alkunya da Baban Munzir.
Mahaifiyan da ta haifi Ubayyu ɗan Ka'ab sunanta Suhaila bintul Aswad ibn Haramin. Abin da ke ci duk irin waɗannan sunaye na arziki ba ka samun mutane suna sa ma 'ya'yansu. Yanzu Suhaila za ka daɗe ba ka samu 'ya'yan da aka haifa ka sa masu irin wannan sunan ba. Wannan Suhaila suna ne wanda gashi ma ya dace da irin stamina da style na 'yan zamani ai. Suhaila. Mun gano wannan da kyau ko? Amma ba za a sa ba. Sai a ji a ɗauko wani suna na dodanni kawai sai a sa ma 'yar musulma. Wannan ba daidai ba ne. Mala ya ce sahabiyun jalilun minas sabiqin. Wannan sahabi ne mai daraja daga cikin waɗanda suka shiga addinin musulunci da wuri-wuri. Kadimul Islam, ya daɗe tuni da shiga musulunci, su ne na dauri. Balaga fil muslimin al-awa'il manzilatar rafi'a, ya kai matsayin da duk wani musulmin farko-farko ya kai na daraja mai girman gaske. Wa makanan aliyan, sannan ya samu matsayi maɗaukaki. Hatta laqad qala anhu Umar bin al-Khattab amirul mu'minina radiyallahu anhu, har sai da ya kai Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara mai yarda, yana magana yana jawabi dangane da Ubay ɗan Ka'ab, yana cewa haza sayyidul muslimina, wannan shugaban musulmi ne Ubay ibn Ka'ab, shugaban musulmi ne. Akwai wanda zai kai matsayi ko da bai da mukami, shi shugaba ne, bayan da ka iya shugaba ne shi. In ma ka ce ja da baya kana ɓata ma kanka lokaci ne, shugaba ne. An gano wannan da kyau ko? Saboda maganan shi ƙarshen da sai ta fi naka tasiri kai da yake da mukami. Dan ya ga dama ya ce kar ku yi ne, wallahi ba za su yi ba. To akwai mutanen da duk ƙarfin mulkinka sai ka bi su sannu. Haka yake, saboda Allah maɗaukin sarki haka ya tsara duniya a yi ta tintini. In ka ce wai yau kana son wai mutane su zama bayi, waye Ubangiji kai ne, Allah ka ɓata ma kanka lokaci, ba zai yiwu ba. Don suna da hankali, suna da ilimi, suna da hangen nesa, sun san abin da suke yi. Abin da ma kake a kan shi ai nasu ne suka baka, nasu ne. Don mulkin nawaye nasu ne. Inda za ka gane talaka yana da tasiri a yau, jiyan da talakawa suka karta wasu shugabanni ƙuri'a, fara tun daga Najeriya, je ka Ghana, tafi Gambia, leƙa Amerika, kai ta leƙe-leƙe za ka ga yadda suke karta musu. Talaka ne. A Ingila suka fara. Kun gano wannan da kyau ko? Dole firaministan da suka karta mai ba sa son zama ƙarƙashin ƙungiyar ƙasashen Turai, dole ya sauka. Shi sa talaka yana da mahimmanci. Talaka ba abin a wulaƙanta shi ba ne. Talaka mutum ne wanda yake son lallashi. Talaka mutum ne wanda yake son mai mulki ya san mutuncin shi. Talaka mutum ne wanda yake son a tausaya mai. Talaka mutum ne wanda yake son kai da girman kujeranka ka san yana nan a duniya, shi ba banza ba ne. In kai mai wannan ko ka gama komi. An gane wannan? Talaka yana sha'awan wannan. Shi yasa kaga duk wani musulmi yana ƙaunar manzon Allah ai. Annabi bai ɗaura ma kanshi girman ƙaramin yaro ma sai ya ce ma annabi an aike ni zo ka raka ni. Kowa ya san wannan. Annabi yana zama yana cin abinci da su, annabi yana masa kyauta, har annabi ya kai yana cewa duk wanda ya ci bashi ya kasa biya har ya mutu a zo gida na a karɓa. Manzon Allah fa duk wanda ya nemi na cefa ne ta kuke mai sai ya zo ya sallama gidan annabi. Shine ai wata rana wani ƙato ya zo, annabi ya ɗaga ido ya kalle shi ce kai ba rabo fa ga wanda yake da ƙarfin nema ko mawadaci cikin wannan. Ya ce mai ka mallaka? Ya ce ina da tabarma da randa. Ya ce je kwaso. Annabi ya kada musu ƙararrawa. Poverty alleviation kenan. Kun gano wannan? Akwai mutanen da su ba kyautan kuɗi za a ba su ba, su za a ba su jali ne na yin noma, jalin ƙananan sana'o'i, za a kyautata masu kan abubuwa muhimmai. Waɗannan in sun tashi za su tada wasu. Haka yake yi. Akwai wanda su kuma ba su za a yi su ci su cinye. Annabi yana wannan.
An gane? Wannan yana daga cikin aikin gwamnati. Duk wanda ya ce mu gwamnatinmu ba ma yi, sai mu ce ƙarya kake yi. Gwamnatin da tafi gwamnatin ka adalci, gwamnatin da Allah ya kafa da kanshi, wannan tana yi. Wannan ko gwamnati ne wanda macuta suka yi ta. An gane wannan? 'Yan Najeriya ba macuta ba ne? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Dole ne mu gaya mu kowa gaskiya ya san wannan. Yau da za mu kafa gwamnatin namu, wannan abubuwan da muke karantawa a shari'a ko shi za mu riƙa kaiwa majalisa muna cewa su yi doka. In sun yi doka kuma sai mun yi aiki da wannan abun, ba gudu ba ja da baya. Nassi ne a cikin Kur'ani da hadisi, cin da dai an maida yanzu gudanar da jama'a ya zama boko, ya zama turanci, sai mu rubuta wannan abin da Sayyidina Umar yake ya zama turanci. An gane wannan da kyau ko? In ce ina ma yin turanci a jami'a, ku zo ku turance mana wannan dokar. Sai a kai majalisa, shikenan sai su zauna, sai su ce an yi fasin ɗin wannan, shikenan sai mu sa shi a cikin budget. Wallahi malam, sai a taimaka wa mutane, sai ka ga duk sanda shugaba biyo, maza da mata, yara da manya za su fito ana mai jinjina, sai kayi, sai kayi. Ana zuwa zaɓe na gaba, ina gaya maka, in ba wanda uwar shi tema baki ba, ba wanda zai fito takara da kai, don ya riga ya ga ta nuna kawai. Ta riga ta nuna, ba wanda zai yi ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma ka san ba a rasa wanda iyayen suka ce je ka ka gani. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wannan muna ƙoƙari ya zama shugabanninmu ku kula da wannan, don mu ba ma shugabanni tawaye, ba ma masu fito na fito. Shi yasa a karatunmu, in Allah maɗaukin sarki ya kai mu ranar Talata mai zuwa, gaban da za mu shiga cikin aƙidanmu shine mu ba ma shugabanni tawaye. Ku ji madaran aƙidanmu. Sannan a karatunmu in mun zo sati 2 masu zuwa, a cikin karatun kitabun shari'a na Ajuri, wannan babin ne haramun ne a cikin aƙidan Ahlus Sunna wal Jama'a yi ma shugabanni tawaye. Amma kuma duk da wannan za ka zo ka ji mu kuma ba ma ganin kuskure ko yin abin da ba daidai ba shugabanni suna yi, kuma mu ja bakinmu mai shiru. Wajibi ne za mu gaya masu bil hikimati wal mau'izatil hasana. Sannan za mu riƙa ba su shawarwari inda daman mu ba su shawaran kai tsaye. In babu wannan daman sun rufe, to sai mu hau kan mimbari sai mu ba su shawaran. Kila ba mamaki in sun ji a shanan tashi sa gane shawara ake ba su. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa kana Mu'azu buna wa kana Ubayyu huwa awwalu man kataba li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu'azu shine sakataren Annabi na farko ba da hijratihi ila Madina, a bayan da Annabi ya hijira zuwa Madina. Fa awwalu man zayyala kitabuhu bi qawlihi wa kutubihi fulanun, kuma shine farkon wanda a duk abin da ya fara rubuta ko zai wasiƙa sai rubuta rubutun wane ne. Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu a littafi ba kana ganin a sa Idad Ahmad Faisal ba Mustapha Faisal ba? To wanda ya fara wannan a duniya Ubayi dan Ka'ab ne. An gano wannan da kyau ko? Shine wanda ya fara zayyala kitabuhu, rubutun da yake yi ya fara mai kwalliya bi ƙaulihi wa katabahu fulan. Ya ce wa katabahu fulan, wani ne ya rubuta wannan abin? Ubay ya fara wannan aikin. Wa Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu sayyidul qurra. Ubay shine jagororin alarammomi. An gane wannan? Yau nan a ce da duk alarammomi ne wanda suka koyi Qur'ani a bisa tafarkin salaf, sanda muka zo muka ce Ubay ibn Ka'ab, sai an yi kabbaran da zai kusan ɗauke rumfan masallacin nan, don sun san mai gida ne aka zo bayani kan shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa huwa ahadul ansar al arba'a, yana ɗaya daga cikin mutanen Madina huɗu, allazina jama'ul Qur'ana fi hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda suka hada hadda a zamanin Annabi. Ubay ibn Ka'ab na farko, Mu'az dan Jabal na biyu, Zaid dan Thabit na uku, Wa rajulun min al-ansar, da wani mutum ɗan Madina, yuqalu lahu Abu Zaidin, ana ce mashi Abu Zaid. Wani hadisi ma ya ce Hassan ne, karanta Sunan Tirmidhi lamba hadisi na 3883 da kuma Sahihu Muslim a Fada'ilu Ubayyu. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mashi yarda. Wa kana Ubayyu radiyallahu anhu yaktubu fil islamil wahaya li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ubayyu a musulunci yana daga cikin sakatarorin wahayi da suke rubuta ma annabi wahayi. Wa amara Allahu tabaraka wa ta'ala rasulahu an yaqra ala Ubayyu alquran. Har ma wata rana Allah ya yi ma annabi wahayi ya ce ya kira Ubayyu ya karanta ma Ubayyu Qur'ani. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce inna Allaha amarani an aqra alaika alquran. Allah maɗaukin sarki ya umarce ni da in karanta maka alƙur'ani. Ƙala Ubay ya ce wa sammani laka, Allah maɗaukin sarki ya kira suna na ƙarara gare ka ya ce ni ɗin ne, ni za a karanta ma alƙur'ani? Ƙala na'am, annabi ya ce ƙwarai da gaske kaifa. Fazarafat ainahu, nan take sai idanun Ubayy suka zubar da hawaye, kukan baƙin ciki ko kukan murna? Kukan murna. Allah ya kira sunan shi, ma'ana an ma san da mu. Yana daga cikin abin da ya kamata shugaba wani lokaci haka kawai ya aiko da takaddu na yabo. Mun gano wannan da kyau ko, ga talakawan shi, wane mutumin kirki ne wanda yake jagora ne na addini, ko kuma ya zama jagora ne na siyasa, ko jagora ne na siyasa na sarauta, ko kuma wani shugaban matasa ne, kai ko da coach ne na ƙwallafa. Kan gano wannan da kyau ko? Ya rubuto mai takarda daga gwamna, muna jin daɗin yadda kike kula da mutane, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, sai a aiko mai da shi. Wannan zai ji daɗi ko ba zai ji ba? Irin wannan abin ya kamata a yi. Yanzu kaga ƙarara Allah maɗaukin sarki ya maganan Ubayyu, da aka gaya ma Ubayyu ya ji daɗi ko bai ji ba? Istinbadi kenan, abin da ya kamata kenan. Ko kuma misali a ce gwamna ya zo Zaria, sai ya sa a mai list na manyan malamai da wanda suke ƙoƙarin karantar da maza da mata da ƙoƙarin da'awa, sannan ɓangaren samari da ƙungiyoyinsu, ɓangaren kaza. In ya zo ya ce muna godiya ga suwa na suwa na su. Kun gano wannan da kyau ko? Ka ji cewa wai gwamna ma ya san ka, ko da ku a takardar da aka rubuta mai ɗazu ne fa ya gani, da kai da mutanenka gaba ɗaya za su ji daɗi cewa yanzu wani ma ya san da mu. An gano wannan da kyau? Babban abin takaici, masu ba su shawara ba su ma san abin da ya kamata ba ne, domin suna karanto siyasa ne irin na Amerika, siyasa irin na Ingila, siyasa irin na Germany, siyasa irin na Faransa, siyasa na Yahudawa, wanda su waɗannan ba su halarci daidai da fara ko sauro ko sari ba. Shi ko wanda ya halicci mutanen da ake mulka shi ne fa yake wannan maganar. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Inda za su ɗauki wannan ko cikin 'yan mintoci kowa zai zama yana ƙaunansu. To amma ya lalasa na mangi ya ce duk wanda bai bi malamai ba, ba shi aiki mai tsawa ba, ba abin da za su iya zama daidai, babu shi. Shi sa yana daga cikin 'yan takarkaru da ke neman kujeru, tun yanzu ya kamata ku nemi mutane su san ku, ku yaba masu, ya zama kuna tare da su, ba sai lokacin da aka kaɗa kugen siyasa sai ga sun kwazo jiki ɗu wai sun zo wajen ka ba. Mu wani mutu ya zo wajen ma irin wannan lokaci sai mu ce je ka, akwai masu sha'awan siyasa, je ka wajen su. Mu mun riga wuyan mu yi ƙarfi yanzu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Duk kujeran da za ka hau, in dai ba za a ce maka Your Excellency ba, kar ka zo. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Duk wata kujera da za a baka sadakan albashi, kana zuwa maula ta sidi, maula ta balarabe, mun girma wannan kujeran. Mun ga dama mu ma za mu yi tsaye da wanda zai takara kuma zai ci, don muna da jama'a, ku kun sani, don muna faɗa akwai albarka cikin kalmominmu. Jama'ar annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Amma kula da talakawa, a kimanta su, a martaba su, a kalle su da mutunci da kima. Na rantse muku da Allah, in kun yi wannan za su girmama ku.
Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Jama'ar Annabi, sakamakon ƙurewar lokaci za mu saurara a nan. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.